Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. A yau za mu tattauna da wani babban bako wanda ya yi gwagwarmaya kuma ya riƙi mukamai fannin addinin Musulunci da kuma ɗabbaka kalmar Allah, musamman a gida Najeriya da kuma wasu sassa daban-daban, wanda ake kira da Dr. Abdulmalik, Dr. Abdulmutallif Ahmed, wanda ke cikin garin Kano, shugaban kwamitin masallatan Juma'a kuma babban limami na masallacin Ikra wanda yake a cikin jihar Kano, wanda kuma shugaba ne kuma jagora kuma malami wanda yake faɗi a ji musamman a gida Najeriya. Masu kallonmu za su so su ji ire-iren gudunmuwar da wato kuke bada musamman a kan ɗabbaka kalmar Allah da kuma samar da mafita musamman ga al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ina yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke sallama da addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu, kamar yadda ya faɗa, ni sunana Abdulmuttalib Ahmad Muhammad, kuma inda nake limancin masallacin Juma'a, akwai masallacin Ikra kamar yadda ya faɗa, da kuma masallacin Juma'a na Triumph, wanda nan ne gidanmu a nan Fage. Sannan kuma lakcara, ina koyarwa a ɓangaren shari'a ta Musulunci da ke Daura. Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, muna da kwamitin Juma'a, masallatan Juma'a ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, wanda ni nake shugabancin wannan kwamitin. Ko shakka babu, kamar yadda ya faɗa ɗin nan, to waɗannan su ne ayyukan da muka sa gaba, sai karantarwa da kuma karatu.
Masha Allah. To malam, masu kallon mu za su so su ji tsagwayen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV wanda ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin faɗin tarayyar Afirka da kuma gida Najeriya, kusan ƙasa 56 da ke kallon ka yanzu, za su so mu ji a ina matsaya akan muƙabala da ake so a gudanar da ita a gobe.
To, ko shakka babu, wannan muƙabala mu dai a ɓangaren mu tun wajen shekara kusan 15 muke neman ta. Kowa ya riga ya sani, wasu daga cikin malamai 'yan uwanmu sun yi tattaki ba su ɗaya ba su biyu ba sun je. Akwai ɓangare na farko, su Malam Alkasim Hotoro da su Malam Sani Alhamidi da su Malam Abubakar Baban Gwale, sun tattaki sun je haccan domin me? Domin su zo su same su, su yi muƙabala da shi. Aka fara, ya ce zai yi nazari, in ya gama nazari zai kira su. To kuma daga nan ba a sake jin shi ba, bai kira su ba, bai ce ya yi nazari ba, bai ce bai yi nazari ba. Shiru dai. Ya ce su rinka yi mar waya, daga suka koma yi mar waya ma har ya nemi cewa sai ya ɗaure su, su daina mar waya. Sannan daga baya kuma ɗan uwa Malam Rabi'u Rijiyar Lemo, Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo, shi ma ya nema, har sun yi waya mai tsawo wadda tattauna yana so a zo a yi muƙabala. Malam Kabiru Bashir Abdulhamid shi ma ya nema, ɗan uwa Malam Mu'azzam Khalid ya nema, sannan ƙungiyar Hawariyun wanda suke kula da wa'azuzzuka ga manyan malaman Kano sun haɗu su rubuta takarda an kai mishi. To kullum sai ba da sharaɗi, ya ce sai an faɗa ma ƙungiyar da sunan wata ƙungiya za a zo. In an faɗa mar, ya ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, wane ba zai da wane ba, zai da wane. Wato sai muka fahimci kawai a tsawon shekara 10 Ko 15. Abdul Jabbar zilliya yake, baya yarda a tattauna. Sannan ba ɓangaren mu ba kawai, hatta 'yan Tijjaniya da sauran ɗariƙoƙi kamar wani ɗan uwa Maɗatai da wasu 'yan uwa da suke Bauchi, dukkansu sun nemi daga Tijjaniya su ma su zo su tattauna da su. Haka wasu 'yan uwansa daga Ƙadiriya su ma sun nemi su zo su tattauna da su, amma ba wanda ya samu dama. To sai wannan abin ya zo har muka ga abin ya yi yawa, cin zarafi da yake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fassara hadisai ba yanda suke a Larabci ba don ya ruɗi jahilai, da kawo raunana hadisai masu rauni kuma ya kawo ya yi. To shine ƙungiyar ga manyan malamai muka kai ƙara cewa tunda ya ƙi yadda mu a matsayin kanmu a zazzauna, to ya kamata gwamnati ta ɗau mataki. To gwamnati ta ɗau mataki kuwa, da ta ji kaset ɗinsa, ta ji yadda yake cin zarafi, ta ga yadda yake zagin mutane, ta ga yadda yake cewa sai an yanka mutane, sai an yi kaza. To wannan maganganun ya gwamnati bata taɓa tunanin irin wannan abin yake faɗa ba. Ya bayu akan rufe masallacinsa. To da ya bayu akan rufe masallacinsa, daga nan kuma ya nema ba a mara adalci ba. Ya kamata a tare da malamai a yi muƙabala, a tattauna da shi. In shi ne da gaskiya, a fahimci me yake so ya ce. In malaman ne da gaskiya, shi kenan ya sauka daga kan ra'ayinsa. Muka yi marhaban, gwamnati ma ta yi marhaban, aka sa rana za a zo a tattauna. To kwatsam ba mu san wani tudu wani gangare ba, Allahu a'lam, kawai sai muka ji ranar Juma'an nan cewa wai kotu ta fito da wata oda, tunda ta hana shi magana, an janye, ba za a tattauna da shi ba. Kuma farar ɗaya gwamnati ta ce ta amince da abin da kotu ta ce. To har yanzu muna cikin ɗimuwa. Shi kuma abin da yake daɗa ɗima mu, shi kuma ya fito da lauyarsa ya ce shi bai yadda an janye muƙabala ba, muƙabala tana nan. Mu kuma daman titse da za mu yi man muna so, mu ma mun ce titse da za mu yi man tana nan. To kaga in shi ɓangaren shi ya ga cewa so yake a zauna a ji menene ra'ayinsa, mu kuma so muke mu zauna mu gyara mar kuskuren fahimtarsa da ta'addancin da yake wa nassi, mu kawo shi kan daidai. To me kuma na wasu al'umma kuma da kotu da wani lauya da wani manya su sarki musulmi da su mai da su cika a tattauna? Wanda yake faɗa abin nan ya ce a zo a tattauna da shi, mu mun ce za mu tattauna da shi. To dan Allah, ina ruwan wani da ya ce ka a tattauna akan me? Kawai abin da ake so a ci gaba da halakar da 'yan musulmi.
To dakta, an ce malamai su ne magada annabawa, sannan kuma malamai su ne ke faɗi ma al'umma kuma faɗin su ya tasiri. Kamar yadda kuke da ƙungiya mai ƙarfi wadda kuma dukkan malama da suka ansa sunansu a faɗin tarayyar Najeriya sukan wato rausaya ma ita ƙungiya domin ƙarfinta da kuma izza irin ta ikon Allah da ya bata mu'ujiza. A wane yunƙuri kuka yi na jin irin wannan lamari da ya faru da kotu ta fidda a halin yanzu? Wane yunƙuri kuka yi na ƙoƙarin
Lokacin da muka ji wannan a ranar Juma'an nan, kafin mu yi magana mun haɗu dukkanmu da manyan malaman mu, iyaye, da mu da muke tsakiya da kuma waɗanda suke ƙasa da mu. Duk mun haɗu mun tattauna, mun kai har 11 dare. Mun kirawo shi kwamishina na Na kwamishina na addini, Na harkokin addini, Baba Impossible, ya zo ya mana bayani me ya faru.
'yan sanda ko? na shari'a ok, to.
Ya faɗa mana cewa akwai ƙarar da gwamnati ta kai wadda ta hana shi magana. To ita ta je ta ba da oda, ita kuma gwamnati ta bi odar da kotu ta yi. Amma gwamnati a shirye take, in kotu ta janye wannan abu za a tattauna. Kuma ya mana assuring cewa a bakinsa, kamar yadda yake faɗa, cewa gwamna yana so, gwamnati tana so a su tattauna, kuma tattauna nan za a yi ta. To da muka ji haka sai ne muka ɗan samu sauƙi, sai muka ce to me ya kamata mu yi? Shine mu rarrashi al'umma su yi haƙuri har lokaci ya zo. Jiya Lahadin nan ma da aka ce za a aka ɗaga, wataƙila wata hikima ce ta Allah ko kuma Allah bai ƙaddara ba a ranar za a yi.
Gaskiya ne.
Amma dai mu ci gaba da haƙuri. In ma wani makirci ne wasu yana shiryawa, yau da gobe dai, kamar yadda kullum ake cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wato yau da gobe, yau da gobe.
To
To kuma a wannan sai muka shirya lakca wadda za mu yi ta yau ɗin na ranar wannan Asabar ɗin, wanda za mu yi bayani akan cewa ga matsayinmu, jama'a su daɗa haƙuri, su ba a hankali har zuwa ranar mun ga wane ne bai so a yi wannan abu, duniya ta gan shi, Sannan mu ga shi ne wanda bai so a kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To kamar yadda duniya ko kuma ƙasa baki ɗaya ta ittifaki na ganin cewa wannan lamari da ya faru, al'umma suna cike da tashin hankali da kuma tunanin ya za a ƙare. A matsayinku na malamai, wane tunani kuka yi na ganin cewa kun kwantar ma al'umma da magoya baya da kuma waɗanda suka sa ido a bisa ga lamarin da zai faru?
Tunanin da muka yi shine kamar yadda na faɗa a waje, duk an kawo waɗannan mutane hankalinsu ya tashi, ko mu hankalinmu ya tashi. To amma dai a wajen lakcan nan na tabbatar 'yan uwa za su haƙurƙurtar da mutane. Na farko, sannan mun sa a media, a Facebook ne, a WhatsApp ne da sauransu, waɗanda muke faɗa su ji, waɗanda suke ɗalibanmu na ilimi, su yi bayanin cewa ai haƙuri, wannan lokaci yana zuwa da izinin Allah. Sannan mu ci gaba kuma da rarrashin al'umma a wajen karatuttukanmu bayan wannan lakca in an yi da hudubobin juma'ar da za su zo nan gaba, cewa jama'a su yi haƙuri, domin ba abin da tashin hankali yake kawowa. Abin da muke so a nutsu, a tsauna cikin lumana har mu ga ƙarshen wannan ɗan tahalikin, ko mu ga waɗanda suke ɗaure mishi gindi, ko mu ga waɗanda suke so a ci gaba da yaɗa ɓarna. Ko mun gan su, ba wani abu za mu yi musu ba, mu ba kotu gare mu ba, ba 'yan sanda gare mu, ko ba mu ba 'yan fitina ba ne ba, amma zai mu yi sujjada, mu ta alkunutu, muna ga Allah. Duk da yake Allah ya san su, amma za mu yi alkunutu kamar manzo sallallahu alaihi wasallam yanda ya yi alkunutu ga wasu mutane wanda suka shiga suka tozarta shi, suka bi da cin mutuncin addini. To mu ma sai mu sa su gaba da addu'a.
Na'am. To a dakta, mun so mu ji rashin yin wannan muƙabala da shi wannan malami, za ka ga cewa kila zai haifar da wani al'amari. Ya kake gani?
Gaskiya rashin yin muƙabala da wannan mutumin zai ci gaba. Na farko dai akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko shine zai ci gaba da halakar da mutane. Mutane tun da shi har gobe haka yake kurin ko Ibnu Taymiyya ne ko Ibnu Hajar ko waye ya zo a zauna, za a yi fici-fici da shi. Kuma in an aika ya zauna sai ya zille, kuma sai ya zo ya faɗa magoya bayansa an kasa zama da shi. To kaga zai ci gaba da yaudarar magoya bayansa, ya shashantar da hankalinsu, ya ci gaba da yaudarar su, wanda in muka ƙyale su ba mu taimake su ba a matsayinsu na 'yan uwanmu musulmi su gane mutumin nan makaryaci ne, shashantar da su yake, to su ma mun zalunce su, domin suna da haƙƙi mu sanar da su. A ƙarƙashin ƙasa ya zille, ya ƙi zama, ya min kuma ya fito yana kabbara yana kowaye ya zo, so nike a zauna, a zo da maraji'u da masadiru in yi baje-baje da mutane. To ka gani, wannan shine babban matsala. Abu na biyu kuma abin da zai sa a zauna da shi, da yawa daga cikin muna da experience. Akwai malamin da ya taɓa yin irin abin da ya yi, ya ce yana wa Allah wasiƙa ma, yana kaza, yana shari'a aljanu, ya zo ya zauna kawai mutane suna kallo, ya ce kai aljani wane ne kace? To ya yi shari'a, ya ce ya rubuta Allah wasiƙa har ya yi mar reply. To da aka tutse shi aka zauna, ya tabbatar ƙarya yake, daga nan alƙadarinsa ya yanke. Ko kuma kowa kuma ya san Sunusi Khalil, wani malami shi ma a Kaduna da ya tashi na faɗar waɗanda azzalumai da yadda ake cuta, yake ta ba da labarurruka a mumbari, ya zamanto musulmi sun maida shi kamar wajen kafan watsa labarai. Duk an yarda da abin da yake faɗa 100%. Amma da ya faɗi wata labari wanda mai labarin Hamza Al-Mustapha ya je ya tutse shi, ya ce zai kai shi kotu, wannan abun ba haka aka yi ba. Ya fito ya ce to shi ke na wannan ya yi kuskure, gabaki ɗaya aka rufe shafin shi, jama'a suka yadda.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode, Allah kai ku gida lafiya, kuma Allah ya wa tashar albarka, Allah ya haɗa musulunci da musulmai.
To masu kallon mu, a madadin jagoran shirin shugaba Abdullahi Sado, wanda ke wato shine shugaba a wannan gidan talabijin mai albarka, da kuma shi dakta da ya bamu gudunmuwarsa ta wato irin fashin baki da ya musamman kan abubuwan da ke faruwa, musamman irin gudunmuwar da su malamai ke badawa da kuma irin huɗuba da ya yi, muke cewa ku tarbe mu wani lokacin, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. Ni Misbahu Abubakar nake cewa.
Mai sauraro ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.